Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallon mu, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Litinin 4 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 10 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Fiye da kashi 80 na masu kiwon kaji a jihar Kano ne suka rabu da sana'arsu sakamakon asara da suke tafkawa tun ƙarshen shekarar da ta gabata zuwa yanzu. Dr. Usman Gwarzo ne ya bayyana mana haka a tattaunawar da muka yi da shi kai tsaye wanda muka kawo muku a labaran dare na jiya Lahadi. Ya ce zuwa yanzu, wato zuwa nan gaba, za a nemi kwai a rasa saboda tsadar da zai iya yi duba ga halin da suke ciki na fuskantar tsadar kayan abincin kajin. Rundunar sojin Najeriya sun kashe masu garkuwa da mutane guda bakwai a jihohin Zamfara da Kaduna. Sojojin sun bayyana haka ne a shafinsu na X kamar yadda suka bayyana. Sanarwar ta ce an kuɓutar da wasu matafiya guda huɗu da aka yi soyin garkuwa da su, sannan an kwato bindigu ƙirar AK-47 guda huɗu da harsashi mai yawa. Wasu da ake zargi 'yan fashi ne da wato da makami sun hallaka wani ɗalibin kwalejin fasaha ta jihar Akwa Ibom. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 8 na daren jiya Lahadi yayin da yake ƙoƙarin ƙwace wayarsa daga hannun su. Maniyyata biyu 'yan jihar Kwara ne suka rasa rayukansu a birnin Madina na ƙasar Saudiya. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar ita ce ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta fitar jiya Lahadi. Ta ce maniyyatan mace ne da namiji. Macen ta rasu a masaukinta da ke Madina yayin da namijin ya rasu a asibiti bayan gajeriyar jinya. Daga ƙetare kuwa, jami'an sojin ƙasar Pakistan bakwai ne suka rasa rayukansu a wani harin bom da ya ritsa da su. Lamarin ya faru a Lakki Marwat, iyaka da ƙasar Afghanistan, kamar yadda rundunar sojin ta shaida. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.